Data gashi kuma da data ku. Inna lillahi, kas tashi daga wannan wasan, ban ƙarasa kallon wasan nan ba.
Assalamu alaikum. Kaga abokina, da Allah data ta ƙi ne, dan buɗe min hotspot, wani saƙon kuɗi aka turo mu tun jiya wallahi.
To kaga, kallon wasan mu nake yi. Ka gani har an kusan tashi yadda suka zo ga data ga komai, amma kuma data ta ɗauke.
Kai. Inna lillahi wa
Ina ma da tsani in hau kan suran nan ko za ta hasko.
Yanzu bayan da za a yi kenan a buɗe min hotspot din samu.
Na gaya wa mu wasan ku ba ne, an tashi daga wasan.
An tashi?
Uku aka zuba muku.
Kaga data ce nake fama da ita, matsalar data.
Kai, me yasa kake shirme? Har data ce za ta sa ba ka kalli ni yanzu fa na huta wa kaina.
To ya zan yi?
In kalli bal a gida. Sannan kuma in yi browsing, in kalli fina-finan duk da na ga dama a cikin kuɗi ɗan kaɗan. Kai dama na daɗe ina neman ka, yadda na san baka da sana'a komai. Ina son ɗora ka a hanyar da zaka samu arziki. Yadda zaka ke sarar data daga kamfani kamfani ka rinka siyarwa mutane akan farashi mai sauƙi. Sannan kuma bara ka jin gaya ma, kaga wannan website ɗin da kake gani, da ka shiga zaka ga register, ka gani?
Gashi nan.
Sai ka sa lambar wayanka, sai ka sa username ɗinka, sai ka sa password, sai ka sa ka ga register ko?
La.
Kuma zan iya siyan 1 gig akan ₦100.
1 gig ɗin?
1 gig.
Dan Allah siya mun in gani.
Da Allah siya mun ta 10,000.
A, Dakata ka.
Siya mun ta 10,000.
A data 10,000 ya ce yaki.
To ai ta 5,000 na sa yanzu gashi nan ko minti ɗaya bata ta.
To ku kwantar da hankali. Ku shiga link ɗin nan da kuke gani a description ɗin wannan bidiyo.
Na gani.
Zai nuna ma yadda za ka yi rijista cikin sauƙi, ko sara za ka yi, ko yan uwanka za ka raba wa data, ko kuma a'a za ka rinka siyo ta ne akan sari kana sarar wa mutane bisa su samu sauƙi. Da mai sari da mai siye duk za su bashi bonus and bonus. Sannan bayan ka yi wannan rijista, za ka iya shiga wani guri da za ka same ta akan bonus bayan bonus. Kawai upgrading za ka yi, sai ka ga ka samu ta 3,000 a ₦500.
Wai kowane layi data ko kuma iya MTN?
MTN, Airtel, Etisalat, har da Glo, har da Visa. An ka shiga dai zaka ga yadda za
Salamu alaikum.
Tambayar da zan yi ya riga ya gama.
Kamo, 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 kamo in yan ma 1 gig.
Tambayar da zan yi ya gama yi min wallahi.
1 gig ta higo. Kamo, Kamo ballin ka ga yadda aka yi.
Gashi kuwa.
Ni ma dan kama mun.
Kai ma baran tura ma, a'a tura ma. Kai wani layi ne da kai?
Ni MTN ne.
Kai fa?
Ni ai Etisalat ne.
Ok, to MTN ko? Gaya min lambar.
090 66 66 0022.
Yawwa. Oh. Yaya?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma gashi da data.
Za su ba da kofi ya daga wallahi.
Nesa ta zo kusa.
Wanda insha Allahu rabbi idan mutum ya yi amfani da shi ya rajista, zai ringa siyan data mai sauƙi, kuma in ya ga dama zai iya ringa siyarwa mutane ma kamar yadda mutane suke siyan data, ka tura musu kuɗi su siya ma data. So kai ma za ka iya ringa irin wannan business ɗin. So da farko dai in ka za ga link, na ɗora link ɗin a description. So in ka taɓa link za ga ya kawo ka waje kamar haka. So farko abin da za ka fara yi shine wajen da aka rubuta select account type nan kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. So sai ka taɓa, idan ka taɓa wannan top user ɗin, za ka biya 1,000. Idan ka taɓa end user za ka biya 100, za ka free ne. So idan za ka yi na top user 1,000 ne, sai ka taɓa wannan. Kuma na end user ne, sai ka taɓa wannan. So misali idan ina so na yi na end user, sai ka taɓa nan wajen kamar haka, saboda ko da na yi end user zan iya upgrading daga baya na koma top user ɗin. To nan wajen sai ka saka sunanka a nan wajen in full, misali kamar haka. Ka saka first name ɗinka misali kamar haka. Nan kuma sai ka saka last name ɗinka misali kamar haka. Gashi nan. So nan wajen kuma sai ka saka lambar wayarka. In ka saka lambar wayarka a nan wajen misali, gashi nan kamar haka. So nan wajen sai ka saka username da zaka zaɓa. Misali zan iya saka username ɗina kamar haka. Misali yau, misali kamar wannan. So nan wajen kuma zan saka email ɗina a nan wajen misali. Yauwa, nan kuma za ka zaɓi password a nan, password ɗin da ka san ba za ka manta ba. Mutum zai sa password a nan wajen. Misali zan iya saka password ɗina Musa kamar haka, misali Musa 123. Nan ma haka sai na saka Musa 123. So gashi nan. So nan wajen da aka rubuta get started, gashi nan kamar haka, sai ka clicking a kansa. So already ni ina da account, na riga na yi registration, kuma ni top user ne. So zan da yi login cikin account ina na yi bayani. So yanzu misali idan ka gama registration, za su nuna maka registration successful. So yanzu ba na shiga cikin account ina nuna yadda cikin site ɗin yake. So ba na sign in misali, yawwa. So Gashi nan, sai na shiga sign in. Yauwa, so mutum zai ga website ɗin kamar haka. Ga suka ce "Welcome to Nasara Data, feel free to contact us if you have any issue, we are here to serve you." Duk dai ga bayanai nan mutum zai iya karantawa. So da farko idan ka yi su, za ga wannan shine referral, za ka wannan shine referral link ɗinka. Idan ka yi tura mutane suka register, akwai benefit. So farko idan misali kana kamar da gani nan, ina top user ne. So idan kana so kai kuma idan kai sa ga kana end user. Bambancin top user da end user shine idan mutum yana end user zai dinga siyan data ne, as in rate ɗin datar Airtel za ta ɗan mai tsada a kan top user. So but amma na MTN duk ɗaya ne. So idan misali mutum end user ne, zai dinga siyan MTN akan dai farashi duk mutum ya duba ciki zai gani, da kuma Airtel. To bambancin dai end user da top user shine shi end user ya fi siyan top user ya fi siyan katin Airtel da sauƙi, data Airtel da sauƙi akan shi top user. So idan mutum yana so ya upgrading zuwa top user ɗin, a farko sai ka fara sa kuɗi. Za ka iya funding ɗin wallet ɗinka na 1,000, sai ka yi za ka sa 1,000, sai ka yi upgrading ka je can top user. So ka je can ka je ka yi upgrading ga zuwa top user. So idan misali mutum yana so ya bayan ya yi registration, ko da a end user ɗin yake, in za ka yi fund wallet ɗinka, in ka shiga na wajen aka rubuta fund wallet kamar haka, to za ka ga zaɓi guda huɗu sun baka me da ina ake so ka yi, ta ATM ko ta automatic bank funding ko ta bank transfer ko ta wani, duk wanda kake so ka yi. In ta ATM ne nan, kamar misali in ka taɓa shi, za ka ga za su nuna maka inda za ka saka lambobinka na ATM. Ga shi nan wajen da za ka saka, sai su yi debiting ɗinka. Idan kuma za ka yi ta wannan automatic ɗin nan, shi kuma in ka shiga misali kamar haka na automated, so za a baka account number, gashi nan kamar haka, account number ɗin da za ka je ka tura. So idan kuma ka shiga na gashi nan bank deposit transfer, shi ma gashi nan, shi ma za a baka, gashi nan za a baka account number, gashi nan kamar GT Bank. Idan ka je ka tura, normal direct zai shiga ciki. So in case idan mutum yana so, yana da wani abu da yake so ya contacting, za ka iya shiga ka taɓa wannan. Idan ka taɓa wannan alamar WhatsApp ɗin nan kamar haka, zai kai ka direct na inda za ka je ka yi wa shi agent ɗin, ko na ce mai shi wannan site ɗin magana, duk wani abu da baka gane ba, kuma deposit ma kai bai shiga ba, duk zai maka bayani. So bayan kayan kina so ka sai data, zaka in kai za kuɗin yayi appearing a nan wajen inda aka rubuta wallet balance. So duk lokacin da zaka sai data kuma zaka sayar da data, in ka shigo misali, in ka yo ƙasa misali kamar haka, so gashi nan inda aka rubuta ga ɓangaren Airtime, ga ɓangaren data. In ka zo nan da aka rubuta buy data kamar haka, so zai buɗe ma kamar haka. Na wajen da aka rubuta select network, sai ka taɓa shi kamar haka, wanda yake so ka siya kuma wanda yake so ka siyar wa wani. Sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa in MTN ne misali, sai ka taɓa wannan MTN ɗin misali kamar haka. In ka taɓa, sai ka zo nan wajen, kun ga na 500, in na 500 MB ne, gashi nan ₦115. So misali sai ka taɓa nan wajen wanne kake so ka zaɓa, gashi nan. In 1 gig ne, gashi nan 225, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka saka lambar wayarka in kai ne. In kuma lambar wayar wanda zaka siya ne, in kuma lambar wayar wanda zaka siyarwa ne, sai ka saka lambar wayarsa a nan, sai ka taɓa process, direct zai je masa, zai je cikin lambar wayar da ka tura. So in ka ga dama, in zaka siya wani, zaka iya tura lambar wayar shi ka tura masa, sai ka siyar masa akan 300, shi sai baka ya turo maka 225, sai ka ci riba. So it depend da yanayin tsare-tsaren yadda ka tsara, yanayin yadda kake sayar da kai naka data. In kuma zaka dinga yi ne ka dinga amfani da abunka kana sawa, so duk is normal. In kuma kana so ka yi ɓangaren Airtel ne, in ka taɓa kamar nan misali kamar haka, ga MTN, ga Glo, ga Airtel, ga 9 duk wanda kake so ka saka duk za ka saka. Ga bara mu shiga na Glo, shi ma ga Glo, shi kuma 1.5, 1.35 ne akan 480. So duk dai mutum zai dudduba zai gani. So haka tsarin siyan datan yake insha Allahu rabbi. In dai mutum ya shiga ya dudduba duk, mutum zai gane kuma zai fahimta insha Allahu rabbi. So wannan shine bayanin da nake so na yi game da wannan siyan da mutum zai sayi data ta wannan site ɗin insha Allah.